الشيطان الرجيم من همزه. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا 27 ga watan 12, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala da takwas ko? Yau muna 28 ga watan 12, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1428. Wato wannan karatu shine zami na ƙarshe a cikin wannan shekara kenan. Sannan kuma muna 6 ga watan 1 2008, kuma shine karatu na farko a shekaran Gregorian calendar. Za mu tashi ci gaba da karatunmu na al'usulu salasa wa adillatuha. Za mu tashi al'aslu salisu, wanda shine darasinmu na huɗu, ma'arifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine cikon al'usulu salasatu, tuwasu guda uku waɗanda za a yi wa mutum tambaya a cikin kabarinsa: man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyuka. To duk ya gabata, an mana ta'arifin man rabbuna, sannan wa ma huwa dinuna, sannan al-aslu thalith ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Malaka huwa Muhammad bin Abdullah, shine Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min al-Arab, wal Arab min dhurriyyati Isma'il bin Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan suna shine wanda manzon Allah ya shahara da shi sallallahu alaihi wa sallam, duk da ya ce ina da sunaye da yawa. A cikin Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ya kawo sunayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam da tarin yawa. Yace da za a tsago daga kowace sifa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam suna, da sunan nasa ma ya doshi 1000. Huwa Muhammad shayabo sallallahu alaihi wa sallam, dan an tsago shi ne daga hamida yahmadu hamdan, sai aka yi masa tad'ifi a tsakiya, sai koma hammada. Mudari'insa yuhammidu, masdar ɗinsa tahmid, ismu fa'il amr ɗinsa, fi'il amr ɗinsa hammid, ismu fa'il ɗinsa muhammidu, madu ala wazani mufa'alu, wanda ake yawan yi masa yabo sallallahu alaihi wasallam. Dan Abdullah, Abdullah shine mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib shi kuma dan Hashim, shi sa ake kiransu Banu Hashim. Nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu tarihi sun kawo ta hawa uku, amma ɗaya ne malamai suka yarda da ingancinta. Akwai nasabarsa daga kansa zuwa kan Adnan, akwai nasabarsa daga kan Adnan zuwa kan Ismail ɗan Annabi Ibrahim, akwai nasabarsa daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Nuhu, akwai daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Adam. Wannan duk yana nan a rubuce a littafan tarihi. Amma wa alaihi wa sallama zuwa kan Adnan, babanni 20 ɗin nan, Da kan Adnan kuma an tabbatar Adnan yana cikin zuriyar Annabi Ibrahim, Annabi Ismail. Shi kuma Annabi Ismail su ake kira al'arabul musta'riba, domin Larabawa hawa uku ne. Akwai al'arabul ba'ida, Larabawan da can kama Adawa da Samudawa, wanda Allah ya halakar da su ba irin su ko ɗaya a duniya. Akwai al'arabul ariba, kamar su Jurhum da mutanen Yaman. Akwai al'arabul musta'riba, su ma sun kasu biyu musta'riba din. Akwai adnaniyun, akwai qahataniyun. To adnaniyun shine zuriyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito daga cikinta, shine dan Adnana. Adnan kuma yana cikin zuriyar Annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim Khalilullah. Wa Hashim min Quraish, Ibrahim al-Khalil alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Wa lahu min al-umri 63 sanatan. Annabi ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗan shekara 63, minha 40 qabla an-nubuwwati, ya shekara 40 kafin annabta. Amma abin da ya zuwa cikin Ar-Rahiqul Maktum ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam an fara masa wahayi yana ranar Litinin 21 ga watan Ramadan, ko 18 ko 17 ga watan Ramadan, amma 21 shi wata inganci, daidai da 10 ga watan August shekara ta 610 miladiya. Yana da shekara 40 da wata 6 da kwana 12 a sana kamariya, ko yana da shekara 29 da wata 3 da kwana 20, iya kuma saura ƙiris ya cika 40. To a lokacin aka fara yi masa wahayi sallallahu alaihi wa sallam. Wa 23 nabiyyan rasulan, sannan ya shekara 23 ana yi masa wahayi kuma manzon Allah. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito hijira daga daddare 27 ga watan Safar shekara ta 14 daga annabta, daidai da 12 ga watan Septemba 622 miladiya. Sun yi kwana 3 da shi da Sayyidina Abubakar a cikin kogo. Suka kwana Juma'a suka shiga kogon, suka kwana Asabar, suka kwana Lahadi, suka fito ran Litinin, suka kama hanyar Madina. Suka yi kwana 6 suna tafiya, suka isa Quba ranar 22 ga watan Septemba 622 miladiya, a ranar ya shiga Madina. To wannan shine mubdi'a bi iqra, an masa wahayi da iqra, ita ce farkon abin da ya fara sauka. Duk da Imamu Suyuti ya kawo sabanin malamai akan me aka fara saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce bismillahir rahmanir rahim, wasu sun ce ya ayyuhal muddathir, wasu sun ce iqra, amma dai
kaulin da yake iqra shi ya fi rinjaye da inganci.
Haka farkon wahayin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama iqra, kai karatu, domin duk abin da ake so a yi mai kyau sai an yi karatu. Ba a gane daidai sai da karatu. Haƙƙin manzon Allah ba a sanin sa sai da karatu. Haƙƙin halittar Allah ba a sanin sa sai da karatu. Shi yasa ce iqra'a, kai karatu. Har yau kuma yana nan a fi'il amr, da ka karanta aya sai ta ce ma kai ma kai karatu. Kenan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al'ummar karatu ce. Iqra fi'il amr majhul, alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Kai karatu ya kai mai saurare. Sai ayat ta gaba kuma tace kai rubutu. Kun ga ashe ayan ta haɗa karatu da rubutu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalami, wanda ya sanar da alƙalami. Wannan gamba da ake fekewa a yi jirge ko a yi kafe a tsoma ta a tawada wata aka da shi bayro da kuke riƙewa 'yan boko ku yi rubutu ta hagu, shi ma sunansa alƙalami, keyboard.
Da ake bugawa, calculator da ake bugawa, duk sunansu alƙalami, domin da su ake rubutun. To Allah ya rantse da alƙalami, ya ce nun wal qalam wa ma yasturun. Kun ga muhimmancin rubutu. Yace wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Allah ya rantse da takarda, ya rantse da takarda, ya rantse da alƙalami, kuma ya ce a yi karatu. Kun ga karatu da rubutu, ana so musulmi su iya karantawa, kuma in sun rubuta a karanta, in an karanta, in an rubuta su karanta. Kenan babban abin da ke kan kowane musulmi shine ya iya karatu da rubutu. Kai ka rubuta, sannan wani ya rubuta ka karanta, sannan ka rubuta a iya karantawa. Kenan ka iya rubutawa, ka iya karantawa. A cikin wannan ayar mudassir, ya ayyuhal mudassir, min dassara yudassiru tadfir. Mudassir wanda ya lulluɓe, mudassar wanda aka lulluɓe shi da bargo ko da mayafi, mutadassir kenan. Wa baladuhu Makka, garin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mahaifansa sunansa Makka. Ina jin so ɗaya aka ambaci kalmar Makka halaran masu Alƙur'ani ko haka Bakka. To gari ne mai daraja wanda Allah kafin ya ce mu je garin sai da ya gaya mana abubuwa biyar da garin ya bambanta da su da sauran garuruwa. Yace inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Sai ya ce ne mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Sannan walillahi ala nasi in kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. To kun ga ɗaki mai daraja, sai da aka faɗi abin da zai sa ma shauki ka tafi ɗakin kafin a ɗora maka zuwa haji. Ba'athahu Allah ta'ala bin nizarati. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gargaɗi an shirki, gabarin shirka, wa yad'u ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah a cikin abubuwa huɗu. Ifradullahi ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir shine tauhidur rububiyya. Ifradullahi ta'ala bil ibadati shine tauhidul uluhiyya. Ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min al asma'i was sifat shi kuma shine tauhidul asma'i was sifat. والدليل قوله تعالى يا أيها المدثر, يا كي وندا كي وأذي, bacci ya ƙare, lulluɓa ya ƙare, tashi kai wa'azi. Wa rabbaka fakabbir, Allah ta'ala mahalicinka ka girmama shi. Fakabbir rabbaka kenan, ka girmama Allah ta'ala. Shi yasa wannan ayar malamai suka ce in ka karanto ta ta baya daidai ne, zaka ji ta zo daidai. In ka karanto ta ta gaba zaka ji ta zo daidai. Kalli ayar, kabbir rabbaka wa rabbaka fakabbir. Yace wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufanka. Tufa a nan, tsarki a musulunci biyar ne. Akwai tahirul qalb min ash-shirki wal bid'ati wan nifaqi wal kufri. Akwai kuma tahirul arkan min al ma'asi. Akwai tahirul thiyab min al awsakh. Akwai kuma tahirul makan. Musulmi ana so ya samu tsafta guda biyar. Tsaftar zuciya, ya cire munafunci da kafirci da shirka da bid'a da munkufurci da hassada da keta da mugunta da mugun nufi. Zama zuciyarsa fes take, wankakkiya ce, illa man ata Allah bi qalbin salim. Sannan ya tsarkake gabansa, idonsa, bakinsa, haccinsa, kafarsa, hannunsa, cikinsa, gabarin aikata sabon Allah da su. Sannan ya tsarkake jikinsa gabarin datti da ƙazanta da annakiya da dauɗa. Sannan ya wanke ya tsaftace tufafinsa, ya goge su ƙarƙar, a gan shi fes as gashi nan. Sannan ya tsarkake gurin kwanciyarsa, ka a ganka fes sannan a shiga gurin kwanciyarka a gan shi gayu an san ku ba a san gurin kwana. War rijza fahjur, gumaka ka nisance su, su aka kira rijza a nan. Duk wani abin da zai kai ka ga shirka rijza ne.
Wala tamnun tastakthir, kada kai baiwa kana neman ƙari, kakkai mutum kyauta kana neman ƙari, ba dan Allah kai ba, dan ya ƙara ma. Ko wala tamnun, kada kai alheri tastakthir, kana ganin yawansa, ka karanta shi komai yawansa sai Allah ya sa ya zama mai yawa. Wa rabbika fasbir, game da al'amarin Allah mahaliccinka kuma ka yi haƙuri. Kun ga tun a farko Allah ya san aikin da ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai wahala ne, sai ya bashi haƙuri tun kafin a yi masa laifin. Allah ya ce wali rabbika fasbir, sai da ya bashi haƙuri sau 19 yana ba manzon Allah haƙuri. Fasbir ala ma yaqulun, fasbir sabran jamila, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Haka Allah ya ta bashi haƙuri. To haƙuri kenan. Wa ma'ana qum fa anzir ay yunziru an shirki, ya gargaɗi mutane ga barin shirka. Wa yad'u ila tauhid, ya kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Allah mahaliccinka. Ba abin da yake da girma irin kabbara. Shi yasa wata arniya a India ta ce ita ba abin da yake burge ta a duniya irin addinin musulunci. Shine jama'a suke shiga masallaci dukansu, da sarakuna da masu kuɗi da talakawa, su faɗi kalma ɗaya, Allahu akbar, ba wani mai girma sai Allah. Duk inda ka shiga duniya kuma abin da musulmi suke faɗa kenan, ba wani abu da yake kabbirhu takbira, kalmar da ta kowace yawa kenan. Ko sallah kake, in za ka ruku'u ita kake faɗa, in ka tafi sujjada ita kake faɗa, in ka ɗago, in za ka miƙe, Allahu akbar, ba ku mai girma sai Allah. Kuma ka gama cewa Allah ne mai girma, kuma ka je ka ba wani girma. Azimhu bit tauhid, ka girmama Allah da tauhidi. Wa thiyabaka fatahhir, ay tahhir a'malaka min ash-shirki, ka tsarkake ayyukanka ga barin shirka. War rijza fahjur, ar-rijzu al-asnam, ko rijzu al-asnam gumaka, wa hajaruha tarkuha, ƙaurace mata a watsar da ita, wa ahalaha da masu bauta mata. Wal bara'atu minha, ayi baram baram da ita, wa ahluha da masu bauta mata. Akhadha ala hadha 10 sinina yad'u ila tauhid. Annabi ya zauna sallallahu alaihi wa sallam shekara ba'da al-ashri, bayan shekara 10, urija bihi ila samai, sai aka yi mi'raji da shi bayan an yi Isra'i. Kun san abu biyu aka yi a lokaci guda, Isra'i da mi'raji. Isra'i shine tashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. To daga masjid al-aqsa zuwa sama shi kuma sunansa mi'raji. Baka wancan ba shine Isra'i, sunansa mi'raji, wannan kuma Isra'i. To aka yi aka gama aka dawo a dare ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har ya je inda yake jin ƙaran alƙalamin kudura yana rubutu. Ya je Sidratul Muntaha ya karɓo sallah. Kun ga girman sallah da matsayin sallah da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, da kuma matsayin da wato suke da shi al'umman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sannan ya nuna bambancin tauhidi da sallah. Sai da aka shekara 10 ana tauhidi kafin a ce a yi sallah. Da ratar da ke tsakanin tauhidi da sallah. Ratar tauhidi kuma da aikin haji shekara 20. Sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara 7 sannan aka fara magana aikin haji. Shi kuma ya yi a shekara 10 bayan hijira ya haji. Hajin ban kwana, dan tsakanin hajin da wafatinsa kwana 46 sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga yana nuna waɗannan duka suna goya ma tauhidi baya ne, domin da aiki ne na tabbatar da tauhidi. Haji tabbatar da tauhidi ne, dan masu aikin haji suka labbai innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tauhidi kenan. In sallah za ka yi sai ka yi iqama, ka yi kiran sallah. Me a cikin su?
Tauhidi. In ka ce Allahu akbar, me kai? Tauhidi. Kun ga ashe duk tauhidi ne. Ba da zakka cikon tauhidi ne, don yarda da Allah da ya sa ka ɗauka ka bayar ne. To shine an tafi da shi zuwa sama, wa furidat alaihi salawatul khamsu, aka wajabto salloli guda biyar, bayan an fara da 50 aka cike da biyar. Wa salla fi Makka salasa sinina, yayi sallah a Makka shekara 3. Bayan ya dawo daga Isra'i aka aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya koyar da yadda za a yi sallar. Daka Jibrilu ne ya fara yin sallah, manzon Allah ya gani. Ku kar salla Jibril fa salla Rasulullah, thumma salla Jibril fa salla Rasulullah. Da ya zo ƙarshe sai ce bi haza umirta, da wannan aka umarce ka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai kare al'umman sai ya ce inna ma sana'atu hadha lita'allamu salati sallu kama ra'aytumuni usalli, sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'daha umira bil hijrati ila al madina, bayan aka umarce shi ya hijira ya koma Madina. Wal hijratu al intiqalu min balad shirki ila balad al islam. Hijira kala huɗu ce. Akwai al hijratu min daril khawfi ila daril amn, gudu daga inda kake jin tsoro zuwa inda zaka samu kwanciyar hankali, kamar hijiran Maka zuwa Habasha. Habasha ai ba darul Islam bace, amma akwai nutsuwa fiye da zaman Maka. Ila darul Islam, wannan kamar daga Makka kenan zuwa Madina. Akwai alhijratu min al-ma'asi ila ta'at, kauracewa sabo da komawa kan da'a. Akwai kuma alhijratu ila Allah, shine Ibnu Qayyim ya wallafa littafi mujalladi guda, Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, sunan littafin kenan. Yayi sharhin hadisin nan, wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha aw yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To wannan shine nau'in hijira. Wal hijratu al-intiqal min balad ash-shirki ila balad al-islam, wal hijratu faridatun ala hadhihi al-umma. Qaura da dukkan nau'o'in Allahu alaihi wa sallama min balad shirki ila balad al-islam, wa hiya baqiyatun ila an taquma as-sa'atu, tana nan wanzajjiya haƙi zuwa tashin alkiyama. والدليل قوله تعالى إن الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم. حقيقة وأند ملائكة سكي ɗaukar ransu zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu. Qalu, mala'iku za su ce musu fima kuntum, cikin me kuka kasance ko ƴan me? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, za su ce mu raunana ne a ban ƙasa. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, sai su ce shin ƙasar Allah bata kasance yalwatacciya faɗaɗɗiya ba? In an hana ka bauta Allah a nan sai ka koma wani gurin, na ma an hana ka ka koma wani gurin. Sha'i ana jannati wa bustani fi sadri, aina ma ruhtu fa hiya ma'i la tufariquni, in qataluni fa qatali shahada, wa in habasuni fa habasi khalwa, wa in akhrajuni min biladi fa ikhraji siyahat. Yace me makiyana za su aikata da ni? Ni aljanna ta tana cikin kirjina, na haddace Qur'ani, na haddace hadisan manzon Allah. In sun kashe ni na yi shahada, in sun ɗaure ni sai in halwa a cikin kurkuku ta wa'azi, ina kiran 'yan kurkuku. Ko ba ni ne farkon shiga ba, ko ba ni ne ƙarshe ba, zan ma samu wasu a ciki, kowa da dalilin da ya kashi. In kuma sun kore ni sai in tafi yawon shaƙatawa da yada addinin musulunci a ban ƙasa. Fatuhajiru fiha, ku yi hijira zuwa girce suka ki ƙaurace masa, wannan makomarsu jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Illa almustada'afina min ar-rijali, sai dai waɗanda aka raunata su daga cikin maza, wan nisa'i da mata, wal wuldani da ƙananan yara, allazina la yastati'una hilatan, Ma da sharaɗi sai idan ba za su samu ikon wata dabara ba, wala ya haka dona sabilan, ko ba sa shiryuwa zuwa ga tafarkin mafita daga wannan abu. Fa ula'ika, irin waɗannan masu uzurin, asallahu an ya'fu anhum, da sannu Allah ta'ala zai yi musu afuwa. Wa kana Allahu afuwan gafura, dama Allah ta'ala al-afuwu ne, al-gafuru ne. Wa qawluhu ta'ala: ya ibadiyal ladzina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, haƙiƙa ƙasa ta mai yawa. Wannan aya kenan tana magana akan ba yadda za a yi a hana ka bautan Allah a wani guri. In a unguwa ce, tashi ka koma ta unguwar. In a gari ne, koma wani garin. In sana'a ce, canza wata. Suka yi wani ya raba ka da Allah. In ka rasa Allah, ka rasa komai. In ka samu Allah kuma, ka samu komai. قال البغوي رحمه الله تعالى: سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين في مكة، تاسو كاكا مسلمين دكي مكة، لم يهاجروا، بفي هجرة با، ناداهم الله باسم الإيمان، أما ضد هكا الله يا كراس ما في إيماني. والدليل على الهجرة من السنة، دليلي دقا سنة النبي صلى الله عليه وسلم ني هجرة، قوله صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة، هجرة بذات قاربا، بذات ينكي با، حتى توتا يما، ولا تنقطع التوبة، شيك توبة بزي قاربا، حتى تطلع الشمس من مغربها. Imam Al-Munawi ya kawo nan hadisi da isnadinsa wanda wasu malamai sun ba a fashi. Falamma istaqarra fil Madinati, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a Madina, amara bi baqiyati umira bi baqiyati shara'i'il Islam, sai aka umarce shi da ragowan shari'o'in musulunci, mislu zakati was-sawmi wal hajji wal azani wal jihadi wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Duka waɗannan abubuwa, da azumi da hajji da kiran sallah da jihadi da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, duka waɗannan a Madina aka saukar da su. Wa ghairu zalika min shara'i'il islam. Ya zauna shekara 10 a haka. Wa tuwfiya salatullahi wa salamuhu alaihi wa dinuhu baqin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koma ga Allah, amma addininsa yana nan titir. Wa haza dinuhu, wannan shine addininsa. La khaira illa dalla al-ummata alaihi, babu wani alheri face manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiryar da al'ummansa zuwa ga aikata shi. Wala sharra illa hazzaraha anhu, babu wani sharri face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da al'ummansa. Wal khairu allazi dallana alaihi at-tauhid, babban alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiryar da mu zuwa gare shi da izinin Allah shine tauhidi. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, da dukkan abin da Allah jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batinati. Wa sharru alladhi hazzaraha anhu ash-shirku, babban sharrin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu gabarin aikata shi shine shirka, zunubi ƙwaya ɗaya rak wanda Allah ya ce ba zai ma wanda ya aikata shi gafara ba. Da za ka yi zina 1000, ka sha giya kwalba 1000, ka yi caca sau 1000, duk laifin da kai a ce ya kai 1000, amma ba shirka a ciki, to sai dai ɗayan biyu ne zai faru: ko Allah ya maka gafara saboda ya ce gafiru zambi wa qabilu tawbi shadidul iqab zuqaw nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ya kai ka wuta ka yi zaman wannan laifin, amma ba za ka dawwama a ciki ba. Yau da gobe za ka fito saboda tauhidinka. Amma da za a ce baka taɓa zina ba, baka taɓa caca ba, baka taɓa shan giya ba, duk laifin nan na kaba'ira guda 70 ba wanda ka taɓa yi sai ɗaya tak, shine shirka. To wannan ɗayan zai dawwaman maka da zaman wuta har abadan abada.
Wannan ya isa mu gane munin shirka, saboda Allah ya fito ya sarraha, yace inna Allah, duba inna harfu tawkidin wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu al-isma wa yarfa'u al-khabara. Inna Allah la yaghfiru, Allah baya yafewa an yushraka bihi ay masa shirka, wa yaghfiru ma duna zalika shi ma liman yasha'u. Da haka shirka musifa ce, Allah ya tsare mu. Wajen ya kuma kyamace shi, ba'athahu Allahu ila an-nas kafatan, ya kira shi, ya turo shi zuwa ga mutane baki ɗayansu. Waftarada ta'atahu ala jami'i thaqalaini, ya wajabta yi masa biyayya akan dukkan talikai, al-ins wal jin, mutane da aljanu. Wad-dalilu, kusan malam komai sai ya bada hujja. Yace wad-dalilu qawluhu ta'ala, qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku taron mutane duka, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗayanku. Wa kammala Allah bihi dina, Allah ya cika addini da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa dalilu qawluhu ta'ala, al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau a wannan rana ta haji, akmaltu, nake kammala dinakum, addinin ku, lakum, a gare ku, wa atmamtu, nake cika ni'imati, ni'imata, alaikum, akan ku, wa raditu, kuma na yarda, lakum, a gare ku, dinan, addini ya zamo al-islam. Inna dina inda Allah al-islam, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya kama wani abu ba musulunci bai mutu akai, ba za a amsa masa ba. Wa dalilu ala mautihi sallallahu alaihi wa sallam, dalili cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koma ga Allah, qauluhu ta'ala, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, lalle kai mai mutuwa ne, su ma din da suke cewa ce su ma za su mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun. Sai Allah ya faɗi ma aya shida, yace kowa sai ya mutu, da wanda iya yadda da wanda bai yadda ba, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, da mata da maza, da manya da yara, da masu jin daɗi da masu shan wahala, da musulmi da kafirai, da muminai da fasikai. Sai Allah ya yanke mutuwa ma akan kowa dan a huta. Yace kullu man alaiha fan, duk abin da ke kanta sai ya kare. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai sai ya halaka banda fuskar Allah. Yace ne aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada, duk inda kuke sai mutuwa ta same ku, koda kuna cikin katangu waɗanda aka amintar da su. Qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Sannan tabbas kura na alkiyama a wajen Allah za ku shiga rikici. Ana Allah shi ya batar da ni, yana ni ne na batar da kai. Ba ka san akwai malaman da suke kira tauhidi ka ibi ba ka biyo ni. Rabbana haula adalluna fa'atihim azaban bi'san minan nar. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. والناس إذا معنا منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Daga ƙasa na yi ku, cikin ƙasa zan mai da ku, daga cikin ƙasa zan fito da ku karo na biyu. Mutum dama abu biyu ne, rai daga sama, gangar jiki daga ƙasa. Tun an tashi raba su, rai sai i sama, gangar jiki ta yi ƙasa, dama ita ƴar ƙasa ce, shi kuma ɗan sama ne, sai ya sama, ita sai ta yi ƙasa, sai mutum ya koma ƙasa, shi kuma ya koma sama. To sai a sake kuma a sake haɗa su.
Shine ya ce mutane in sun mutu za su fito. Qauluhu ta'ala: wallahu ambatakum min al-ardi nabatan. Allah ya shuka ku daga cikin ƙasa shukawa, ya fidda ku a matsayin tsirrai. Thumma yu'idukum fiha, sannan ya mayar da ku cikin ƙasa ɗin in kun mutu, wa yukhrijukum kuma ya wa ba'da al-ba'th muhasabuna, mutane za a yi musu hisabi bayan mutuwa. Wa majziyuna bi a'malihim, za a saka musu da aikin su, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Wa dalilu qawluhu ta'ala: walillahi ma fi samawati, dukkan abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da dukkan abin da ke cikin ƙasai, lillahi, na Allah ne shi kadai, ba na kowa ba ne. Liyajzi allazina asa'u bima amilu, dan ya saka wa waɗanda suka munana da mummunan sakamako. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha wa yajzi allazina ahsanu bil husna, hal jaza'u al ihsan illa al ihsan. Sakamakon kyautatawa kuma kyakkyawa ita ce aljanna. Wa man kazzaba bil ba'th kafara, wanda ya kafirce wa tashin alkiyama, bilisanin hali aw bilisanin maqali, wani zai fashin alkiyama in ka kalli rayuwarsa babu ita a cikin lissafi. والدليل قوله تعالى: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. كافرين sun raya cewa ba za a tashi ba. Qul bala, kace lalle ne, wa rabbi, na rantse da Allah, la tub'athunna, sai an tashe ku. Thumma la tunabba'unna, sannan na rantse da Allah sai an ba ku labari, bima amiltum, da abin da kuka aikata. Wa zalika, wannan abin, ala Allah yasirun, mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arsalallahu jami'ar rusuli, Allah ya aiko dukkan manzanni, mubashirina, suna bishara da aljanna, wa munzirina, suna gargaɗi da wuta. والدليل قوله تعالى: رسلا, manzannin Allah ne, mubashirina, masu bishara ga aljanna ga waɗanda suka yi biyayya, wa munzirina, masu gargaɗi, min ashir, li alla yakuna lin-nas ala Allah hujjatun, dan kan mutane su samu hujjar da za su kacci su gaya wa Allah. In an ce alam ya'tikum nazir, mai wa'azi bai zo muku ba, dole za su ce qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna fa qulna ma nazzala Allahu min shay. Ba'da rusul, bayan zuwan manzanni. Wa awwaluhum Nuhun alaihi salatu wassalam, farkon manzannin da aka fara aikowa zuwa ga waɗanda suka bar tauhidi annabi Nuhu. Amma farkon masu wa'azi zuwa ga al'umman da suka saki haikin daidai annabi Adam. Haka annabi Nuhu shine daga kansa ne aka fara al'ummansa ta fara yin shirka. Shi sa Allah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Shi yasa ake cewa shine farkon masu wa'azin tauhidi. Ruhun Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wa huwa khatamun nabiyina, shine cikamakin annabawa. والدليل على أن أولهم نوح قوله تعالى، فدر الله تعالى: إنا أوحينا إليك، حقيقة من وحي زوا غريكا. وحي فنا النبتا، domin wahayi kala ne da yawa. Akwai wahayi zuwa ga tsuntsu, wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya wahayi zuwa ga kudan zuma. To ba irin wannan ba, wannan wahayi ne na ilhama. Akwai wahayi zuwa ga ƙasa, bi anna rabbaka auha laha, Allah ya mata wahayi. Akwai wahayi zuwa ga sama, wa auha fi kulli sama'in amaraha, kowace sama Allah ya mata wahayin irin tsarin da za ta yi. To ba irin wannan ba, ba kuma wahayi irin na wanda aka yi wa matar, muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa ki shayar da shi. Ba kuma wahayi irin wanda shaidanu suke wa junansu ba. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawl ghurura. To ba irin wannan ba, wahayi na annabta, ba irin su wa'auha ilaihim, domin yana nufin al-ilham, as-sur'a, bi yana ɗaukar ma'anin wannan. Kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suka zo bayansa. Mun faɗi adadin annabawa da manzanni a can baya. Wa kullu ummatin, kowace al'umma, ba'atha Allahu ilaihim rasulan, wanda Allah ya aika musu manzo, min Nuhin Ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ya'muruhum bi ibadati llahi wahdahu, yana umartar su ne da bautar Allah shi kadai, wa yanhahum kuma. والدليل قوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. حقيقة من أيكا أي كان الله نكو في كل أمة، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، رسولا منذ أن اعبدوا الله، yana cewa ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut. At-tagut ma'khuzun min at-tughyan. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, dagawa, jiji da kai, fankama, takama, nuna isa, shine ake kira dagawa. To duk wanda ya kauce wa gaskiya ake kiransa tagut, daga dagawa. Inna lamma dagal ma'u, ruwa yayi ɗagawa ya shanta kan mutane kenan. Hamalnakum fil jariya, a fi safinatil jariya. Dukkan bayi al-kufra bi tagut, kafircewa tagut, wal iman billah, ya kuma wajabta mutane imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. قال ابن القيم رحمه الله تعالى، معنى ابن القيم يتي معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد حده، abinda mutum ya ƙetare iyakarsa. Mu yanzu ne iyakar mu? Iyakar ka kai wa kanka tambaya biyar: ni waye? Waye ya yi ni? Me yasa ya yi ni? Yanzu a ina nake? Da ka ba kanka amsoshin nan gwargwado da ka fahimci kanka. Kai waye to? Kai mutum ne, gangar jiki ne da rai, kuma sunanka bawa, matacce, ɗan matacce, jikan matacce. Wani mutum ya sai gida ce.